Salamu alaikum ɗan ƙasa.
Yaya?
Ina wuni?
Lafiya kalau.
Na gaji.
Ba gajiya.
Ɗan ƙasa, lafiya ka zo nan kana ta tashin hankali ne kai da wa?
To wani lafiya? Ku ba na ce 'yan jarida kuma kuna da matsala ba? Ba gaira babu dalili. Kuna da matsala.
Muka yi.
Ba karama ba. An ce ku dinga ɗauka abubuwa da suke damun al'umma. Kuna rubutawa rubutu mai amfani. Amma ku sai inda kuka ji rikici, sai inda za a haɗa rigima, sai siyasa ta kuka fi zuwa ku abin nan. To ni a matsayina ɗan ƙasa komai da ruwa na kenan. Babu yadda za a yi a ce yanzu Alhaji Tasu, mutumin da ake cewa a state a Najeriya akwai ƙaramin state ɗin da zai iya siye shi ma da kuɗinsa. Amma a ce Alhaji Tasu sabilillahi a ce kanin mahaifinsa yana faskare ba gaira babu dalili. Sai sala a dinga cewa Najeriya ita ce ta ɗaya a talauci, bayan kuma ita ce ta ɗaya kuma a masu arziki a Afirka. Ina Allah yana ba wa mutum arziki domin ya jarabta shi ne. Haka zalika talaucin ma jarabta ce, idan ka ci jarabawa a can lahira komai za ka samu. Kai ma mai kuɗi in ka ci jarabawa, me yasa aka baka kuɗi? Baka aka yi domin ka tallafa wa bayin Allah. Ai da aka yi cuta haka aka yi magani, da aka yi talauci kuma sai aka yi mai kuɗi. Amma masu kuɗin nan ba gaira ba dalili, sai ka ga mai kuɗi ya tafi ya je ya kama hotel ɗaki ɗaya 200,000 ya kwana ɗaya, kwana ɗaya fa babu gaira babu dalili. Ba a wannan ranar ya ɗauki motar miliyan 4 ya ba yarinya, sai mata waya ta 200,000. Ki gaya min wajen miliyan 5 zai kashe a kwana ɗaya. Amma an ka bibiya tsohonsa yana can yana bola bola, tsohonsa yana can wani yana faskare. Kuma sannan rayuwa yanzu a ce za su yi hikima da ake maganar Najeriya akwai talauci. Duk mai kuɗi a ce Allah ya maka arziki za ka ɗauki iya danginka kaɗai ka ba su aikin yi ko ka ba su jari, ai za a rage talauci a Najeriya ko? Tunda in sun samu kuɗin misali, ai wasu ma za su ci a ƙarƙashin ko kuma in ba za ka raba musu kuɗi ba, ka buɗe masana'antu, za ka ɗibi ko iya dangin ka, ka ɗauki dangin kowa, ɗauki naka ka sa. Masu kuɗin nan duk a ce za su yi haka, za a samu talauci a Najeriya? A da su suna son kallon ka zo su yafa maka yan naira 200 ga ɗan matsiyata, gobe ai maka dariya, a daka maka tsawa, gaira babu dalili. Amma mace ta yi haka, ta yi har har ta yi mai haka, ga mutum ya buɗe katon ciki ba gaira ba dalili. Ka ɗauki 'ya'yan mutane ka tafi kana lalata su, kuma nan gashi su kwashe nasu 'ya'yan dan waje, yaro ya je can ya koyo ɗabi'a banza, koyo shaye-shaye, koyo waye, su zo su ƙara dawo mana da wannan muguwar ɗabi'a cikin ƙasa. Ko ba haka ba ne? Wannan ba amfani ne da shi ba. Taimakawa mutane, Allah ya baku kuɗi ne don ku taimakawa al'umma. Najeriya ba talauci domin ai kuɗaɗen ne a hannun, kuɗaɗen ne a hannunku. Allah ya cuta sai ya magani, ya yi talauci sai ya masu kuɗi. Dan me ba za ku taimaka ba? Wani fa yanzu kanin uban shi yana ce yana faskare, kuma zai iya sayan jirgin sama guda 40. Ina amfanin wannan? Ina amfanin wannan? Ji tsoron Allah. Ni ina faɗa masu kuɗi ku ji tsoron Allah. Ranar lahira kwabo kwabo bayan kwabo sai kun amsa ya kuka yi jarabawa da Allah ya muku yaya, kuma inda ba ku da wanda zai taimake ku. A ruwan mu nan mu muna gefe, in ka yi abin nan mu ma gwalo. Iyaka kenan, inda mun gaya ma a duniya ka ki. Ai gaskiya ce, ba na son ku je ki rubuta. Ku dinga rubuta abin kirki. Akwai matsaloli da suke damun al'umma da yawa. Har banza a ce Najeriya mun fi kowa talauci. Kaga mutum yana yawo akan titi amma kanin baban shi yana da kuɗi wanda ko shugaban kasa bai da. Ina amfanin wannan kuɗin? Me amfanin su? A to kenan dai a aura a aura a saki kenan, a aura a saki, an maida mata tasi, ka shiga ka fita, ka shiga ka fita, ba gaira babu dalili. Yanzu irin su ba wuya nan, kanin babansa kuɗi ne da shi kamar me, amma ba wuya sai ya tafi daga nan hakkanki a ƙasa, hakkankiya ya tafi a ƙasa saboda rashin arziki. Saba yake ta talauci, gaira babu dalili. Ku je ku rubuta.
To na gode ɗan ƙasa.
Allah wallahi ni banda dai Allah ya sa dai haka Allah ya yo ni, da Allah ya sa na yi kuɗin to da an ga bai